Wasa da dariya. Wasa da dariya. Wasa da dariya. Yan makiɗa na zamani. Yan makiɗa na zamani. Yan makiɗa na yamma ne. Yan makiɗa na nan gabas.
Sarki ya ba takobi sarki. Yana gina mutane. Sarki zai ɗauki takobi ta mai martaba. Sarkin Kano Aminu Ado Bayero. Ga sarki na takobi zai ba takobi. Ya kewaye sai ka shigo ta wacce ƙofar. Ya kewaye sai shigo ta wacce ƙofar ya gaida mutane sai ya kewaya. Sarki Hussein bai sauri. Sarki Hussein bai sauri. Ka gaida mutane ga manyan baki na sarki. Ga manyan baki na sarki na gana yawa. Sarki zai ba takobi. Za a tafi neman sarautar dambe ta mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Ya kewaye shi ta wata ƙofar gurin mana. Ya gaida mutanen gabas can wurin da tabara. Ya gaida mutanen gabas. Sarki ya gaida mutane. Sarki mai girma mai daraja. Magana a ɗan saurara. Muna kira mai girma mai unguwar Sabon Gari da kewaye, wakilin mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Muna kiran shi tsakiyar fili da ya karɓi takobi. Mai girma mai daraja mai unguwa namu na Sabon Gari, wakilin mai martaba, masu unguwanni guda biyu aka wakilto mai martaba sarkin Kano da hakimi Fage namu, babanmu, kakanmu, hakimin Fage. Muna da kiran su tsakiyar fili da su karɓi takobi, su karɓi takobi. Muna kiran su tsakiyar fili. Mai girma mai daraja namu Alhaji Aminu Ado Bayero sarkin Kano, hakimi namu na Fage, babanmu, kakanmu, yayanmu, shi ma Mahmud Bayero, hakimi namu na Fage, wakilinsa zai karɓi takobi ga sarki. Sarki zai miƙa nan zai ɗaga ciki, zai ɗaga, zai miƙa takobi. Da sarki zai ba da takobi, zai turkusa ya ba da takobi, ya miƙa ya ba da takobi. Sarauta ta zama bazawara yanzu. Sarki ta zama bazawara. Za a tafi nema sarautar dambe 2020 2020 da martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Ga shi nan ana karɓa. Mai san al'adu ne, mai san gargajiya ne, masoyin matasa ne. Sarki masoyin matasa ne. Yanzu za mu kai ga da sarki mu ji abin da zai gaya wa al'ummar jihar Kano. Dan manyan ka shirya, ɗan gidan Alhaji ka shirya. Yanzu za mu kai ga sarki mu ji abin da zai ce wa al'umma.
To, yan kallo, ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba. Ina godiya, ina godiya. Wannan sarautar da na riƙe ta, na riƙe ta, na riƙe ta har shekara 2. Ina yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya, ina mishi godiya saboda shi ya bani wannan sarauta kuma har na iya riƙe ta har shekara 2. Wannan lokacin Allah ya kawo mu za a sake nanata wannan wasan. To Allah ya ba mu sa'a insha Allah. Ban sa ran wannan sarauta za ta yi ta hannuna ba in Allah ya yarda. Da yardan manzo Allah sai na dawo.
Ko ya ce ya gode Allah, ya gode Ubangijin da ya shi ba shi riƙe sarautar nan shekara 2. Ya ce kuma har yanzu bai sa ya tafi daga hannunsa ba. Ya ce yana nan. To Allah ka fara da kusa. Muna jiran dogon gyallu da ya shi kada ya wuce wannan layin. Coach, kada ya wuce wannan layin. Sani ya rabu ba. Kai ka gane saboda mai girma kuma shirin wasanni. Alhaji Kabiru Ado Ƙwaya. Kai ne ƙaramin su, kai ne babban su. Kabiru Ado Ƙwaya. Kai ne ƙaramin su, kai ne babba. Musa. Dan gidan Alhaji. Na da Allah na gidan Alhaji ya taka. Wallahi gurma da suke kan ba. Boka ya ce yau. Wallahi ya gurma da daga hannu kun kai murna. Dan gidan Alhaji ya ce wai yau ni kai na roƙon na Musa.
To masu kallon mu, ga bana an taka dan gidan Alhaji da shi da Dogon Kyallu. Dogon Kyallu wato shine mai gajeren wando daga ɓangaren Gurmada, wato dan gidan Alhaji shine mai bakin wando daga ɓangaren Jamus. Ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo, ga dai damban nan Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ga dai damban nan, ga damban nan.
Kai wa sarkin birnin Kebbi da na Kamba da na Argungu, ka biya mana buƙatar mu da Allah. Profesa na kallon ka, Profesa Kawunshi yana kallon ka. Na wanda Allah da wajen ya ce kai wa Allah, kai wa Annabi, in dai ka buge scholarship na yayanka kyauta, in ji Profesa Kawunshi. La ilaha illallah, ga gaban na an taka. Wallahi ina gaya maka dogon kyallu, wallahi da gida Alhaji ya tare kari yana kallon dogon kyallu, wallahi yana kallon sa ido sarfe. Ya ce dogon kyallu ya wala kallon bakin da ya ci mata kwasara. Ya ce wallahi ba zan barka ba, yaƙin da ya ci garkuwar cindo wallahi ba zan barka ba. Wallahi dogon kyallu na jin tsoro, wallahi dogon kyallu. Profesa Kawunci wallahi na kare hankali yau fa gida ba za a kawo ba. Na da Allah mala'ikan gurmada, wallahi ga gaban na an taka tsakanin mala'ikan gurmada, wallahi kun yi minti ɗaya na rasa jagora kai kallo. Wai na ga da girman Allah, ga gaban na an taka. La ilaha illallah, da wajen wayo Allah na, wayo Allah na, wajen wayo ni kaina, wayo ni kaina gurmada ni, wayo Allah na, wayo Allah, wayo Allah gurmada ni, wayo Allah, wayo ni kaina gurmada, wayo ni kaina gurmada ni, wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah. Kusa sha ruwa, lokaci ya kusa sha ruwa, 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 kusa, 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 kusa. Wasu, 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 wasu. Sha ruwa. In ka dage Allah ya ce farka, wallahi ga tabbatar da kan da gidan Alhaji da na wajen lu, wallahi gurmarori na kuka ya fasa gurmarori. Na da Allah ba ga mai kuma sara ya tsere shagon babu ruwa yana nan, ya ce ina nan duka da mahuwa. Na da Allah shagon aure kuma ya gudu. La ilaha illallah, ga tabbatar na taka baban Mai Takwasara ya ce ni ba zan iya ba, bari in ƙara yi wajen Lagos in je shafa kai na lafiya. Dan gidan Alhaji, ga dan na tsakanin dan gidan Alhaji da na zaburo kai kallo a jami'ar Kande. Ga dan na an taka turmi na biyu tsakanin dogon kyallu kurma da suke Najeriya, mutanen Kamba, mutanen Yawuri, mutanen birnin Kebbi. Profesa Kawaji, na rasa da Allah, Profesa dogon kyallu da shi karatu ba a kashi jami'a da karatu wallahi. Ka taɓa na taka, ka taɓa na taka, zai ba ke kallo, ka taɓa na taka tsakanin dogon kyallu. Dogon kyallu ya shiga ta yasa ya nutsu, wallahi dogon kyallu ya nutsu, ya nutsu, wallahi ya nutsu, wallahi tallahi. Shashe bai ce bai san gari, shashe na kuka, shashe na kuka, ce wani mala'ikan gurmana, wallahi mala'ikan gurmana ne, wallahi ko sun yi dubu sai ka watsa su dan gidan Alhaji. Wallahi tallahi ko sun yi su dubu sai sun watse. La ilaha illallah, ga damban nan dan gidan Alhaji. Dabi Musa a je a sha ruwa a sake dawowa, in za su buga su buga.
Yawa, sha ruwa a dawo. Turmi na ƙarshe kenan. Don ba ta yi kisa wajen goma ne. Mai kasan Daura na gefen gabas. Wallahi sarkin Daura ya ce a gaya maka ɗan gidan Alhaji, in ka buge Dogon Kyallu akwai gona mai eka 3. Gidi sarkin Daura ya ce ka zo ka karɓe ta. Wallahi Allah ya ce wallahi gona mai eka 3. Gidi sarkin Daura ya ce wa wallahi da ka buge gafar ɗan Dauran nan, gafar Dauran nan, Daura da birnin Kebbi, Daura, Daura da birnin Kebbi, Daura, Daura da birnin Kebbi, Daura. Dogon Kyallu ya rasu, wallahi ya rasu. Ina bisa shawarar shawara ya ce mai a'a, wallahi in tafiya yanzu na yaƙi ya cinye ka, ya ci mata fasara. Wallahi na mai Allah, na mai Allah shashaf, in aka duro maka ji kunya shashaf. Wallahi da an yi duro